Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 24 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin tashin hankali suka kinkimi Sara zuwa asibiti, ko kafin su kai ta fita hayyacinta aka wuce da ita emergency. Likita ya shiga duba ta ya bata taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah jinin ya tsaya a cikin bai fita ba. Ya sanya mata drip wanda zai taimaka ta samu ƙarfi a jikinta. Bayan ya fito suka rufe shi da tambaya ko cikin ya zube ne, ya amsa da cewa ya so fita amma cikin ikon Allah yana nan. Ya buƙaci magana da Abba ya bi shi ofis ɗinsa suka zauna. Dr. Muhammad ya cire gilas ɗinsa ya soma magana. Alhaji, ko ka san yarinyar nan ta yi yunƙurin zubar da cikin jikinta? Allah ya taimaka bai fita ba. Subhanallah, wato ta zo ta zubar ko? To wallahi ko da ya fita sai na raba aurenta da Ubaidu. Ai ina ganin Alhaji za mu yi musu DNA ɗin tun yanzu domin ka san komai. Domin ka san komai yana tafiya da zamani, ana iya yin sa ko da yaro yana ciki. Dama dalilin da yasa na ce a bari ta haihu saboda rigimar gidanka ta kwanta. Amma tunda ta yi yunƙurin haka, kawai gwara a yi a huta. Wannan shawara ce mai kyau. Likita, bari na kira su ka yi bayani a gabansu don kar su ɗauka mu muka shirya, musamman umminsu da take ganin sharri aka yi mata. Likita ya amince, Abu ya je kira su, dama Haidar da Umar suna gida. Mami da Ummi ne sai Ubaidu suka shigo. Likita ya koro musu bayanin cewar ta so zubar da ciki, sannan ya ɗora da zancen DNA da za a yi musu. Ummi ta kundumo ashar. A ta nan kuka kuma bullo kenan. Yarinya ta tsorata, batar Rahima ta soma zubar da jini, shine za ku ce zubar da cikin ta soyi. To ta Allah ba ta ku ba, kuma ba gwajin DNA ba, ko na uwar me za a yi, ciki dai na Ubaidu ne ko ya ki ko ya so. Ki ba hayaniya ta kamu nan ba, kin san Allah in kika ce za ki kawo rikici a nan zan yi mugun saba miki, cewar Abba a fusace. Ummi ce ta soma kuka, haka kawai a ɗauke ni, a doke ni, a hana ni kuka, da wanne zan ji, da ɓacewar Rahima ko wannan tashin hankalin da kuka kunno mana. Na dai gaya miki ki yi mana shiru a nan. Likita, tunda Sara tana nan ga kuma Ubaidu, kai dai abin da ya kamata, ko da ka haɗa sakamakon ka bar shi a hannunka, kar ka sanar da kowa har sai na neme ka, cewar Abba. Likita ya amince da hakan, sannan ya ce su tafi tare da Ubaidu zuwa wani ɗakin gwaji. Su kuma suka fito zuwa inda Sara ke kwance. Sai wajen ƙarfe 1 na rana suka da gida tare da Sara, dan ta riga ta farka kuma jikin da sauƙi sosai, shi yasa likita ya sallame ta. Ko da ta farka babu wanda ya ce mata komai game da matsalar su. Sai dai jikinta bai yi mata daɗi ba, haka suka dawo gida. Bayan sallar la'asar, waɗanda suka ɗauki Rahima suka kira waya. Ubaidu ne ya ɗauka, suka ce da safe suke buƙatar kuɗin. Ubaidu ya shiga yi musu magiya akan su yi haƙuri su amsi miliyan 2. Kace kiran suka yi, sai bayan minti 10 suka kira suka ce in ba miliyan 15 ba to sai dai su ɗauki gawar Rahima a titi. Haka sai ga dinga jayayya, daga ƙarshe dole suka amince akan miliyan 15 ɗin tare da gargaɗin kar su sanya 'yan sanda a ciki. Kuma Umar suke so ya kawo kuɗin. Haka suka amince kafin suka kashe kiran. Ubaidu ya kalli iyayensa a cikin damuwa. Abba, akwai kuɗi kimanin miliyan 3 da wani abu a akawun ɗina. Zan yi ƙoƙarin amso su yau sai a haɗa musu kuɗinsu. Kar ka damu Ubaidu, ka bar kuɗinka, tun jiya na sanya manajan banki su haɗa min miliyan 10. Amma tunda sun ce 15 zan ba su, ba zai gagara ba insha Allah. Ya magana yana murmushin takaici. Nan take ya kira manaja ya ce miliyan 15 zai haɗa masa da safe. Zai aiko da kansa ya amsa. Suka gama magana tare da yin sallama. Da suka koma ɗakin su kowa da zulumi. Umar yana shiga ɗaki ya siya kiran namba ɗin Jamila. Amma tun safe yake kira a kashe. Kuma ya samu labarin ta bar gidan akan an yi mata rasuwa. Sai ya ƙara gasgata lamarin cewa ita ce ta shirya komai. Gashi har da cewa shi suke so ya kai musu kuɗin. Ya zauna gefen gado tare da cizon yatsansa. Ya san ga baki ɗaya laifin shi ne, inda bai bata ƙofa ba tun farko da hakan ba zai faru ba. Yana tsoron ranar da asirinsa zai tono. Ya tabbatar kowa sai ya tsane shi a gidan. Shi bai ci kuɗi ba amma ta sa shi a shiga uku. Haka ya gama zaman banzansa ba mafita. Dan ko ya ce zai je neman ta aikin banza yi. A wannan lokacin ma ta ɓoye ba za ta zauna a inda zai ganta ba. Kuma in ya ce zai tona mata asiri kamar asirinsa ya fallasa.
Domin ya san halin Jamsi, sai ta fallasa komai nasa. Shiru dai shine mafi alkhairi tare da Allah ya sa kar su taɓa lafiyar Rahima. Washe gari da sassafe Ubaidu ya je banki ya amso kuɗin, sannan ya da suka shirya shi da Umar za su je amso Rahima. Su kawai suke jira su kira su. Gabaki ɗaya suna falo suna jiran gawan shanu. Dukkansu babu mai kwanciyar hankali. Gabaki ɗaya babu wanda ya samu ya ci abinci, duk sun yi ɗan wuya. Ƙarfe 8:15 aka kira su tare da sanar da su inda za su kai kuɗin. Can gaban Marabar Jos kamar za su Zaria. Haka suka fito cikin sauri. Sumi suna musu rakiya tare da addu'ar fatan alkhairi. Suka shiga mota suka wuce. Suna hanya suna kiransu tare da cewa kar su bata musu lokaci. Dole ya sa Ubaidu yin gudu sosai kamar za su tashi sama. Cikin minti 25 sun kai wajen da suka ce musu. Suka kira su, sun ga motar, suka ce Umar ya sauko ya kai musu kuɗin. Wata doguwa hanya ce wadda babu mutane, daji ne da shukoki. Umar ya miƙe soma tafiya riƙe da kuɗin, hankalin shi a tashe. Ya yi tafiya mai ɗan tsayi sai ga wani mashin ya fallo a guje da mutum biyu a kai. Suka faro Umar. Suna zuwa kusa da shi na bayan ya damƙi jakar ya fizge, sannan suka juya kan mashin ɗin suka yi cikin dajin. Cikin tsoro Umar ya fallo da gudu wajen motarsu, yana zuwa ya buɗe ya shige ciki. Ubaidu ya tada motar ya ruba, sannan suka ɗauki hanyar dawowa cikin gari. Suna gab da Rigacikun sai ga kiransu ya shigo. Suka ɗauka tare da sanar da su sun ajiye Rahima a wajen wani gida da ya jima an daina aiki da shi, a bakin hanya take. Suka kashe wayar. Umar da Ubaidu suka shiga kalle-kalle, Allah ya sa suka hange ta a wancan hannun. Da sauri ya ja burki suka tsaya a gefen hanya. Suka fito tare da tsallaka suka kama ta, suka tsallako, suka sanya ta a bayan su, suka shiga da sauri tare da fusgar motar a guje. Rahima babu abin da ta iya ce musu sai kuka da hawaye. Su ma ba su ce mata komai ba har suka isa gida. Sun samu mutanen gidan gabaki ɗaya a farfajiya suna jiran isowarsu. Hatta Abba shi ma ya fito domin ya kasa zama a ciki. Suna yin fakin, Rahima ta buɗe motar ta fito da gudu ta rungume Abba. Ta saki sabon kuka. Abba ya kama ta yana bubuga bayanta, haka ya ja ta suka shiga falo. Su mami suka rufa musu baya suna barka. Murna sosai a fuskar su suka zazzauna. Rahima ta isa wajen ummansu ta zauna a cinyarta, sai kuma sabuwar shagwaba ta taso. Ubaidu suka ba da labarin yadda suka kai kuɗin har suka amso ta. Sun yi murna ƙwarai ganin ba su taɓa lafiyarta ba. Kawai dai wahala da rashin samun abinci mai kyau shine ya nuna a jikinta. Wayarta daga takardunta na makaranta duk sun bata. Nan ta riga ba su labarin duk abin da ya faru. Sun tausaya mata tare da addu'a Allah ya tsare gaba. Ummi da kanta ta raka tare ɗakinta ta haɗa mata ruwan wanka. Ta shiga ta fito ta sanya kayan da Ummi ta fito mata. Ta shirya suka fito zuwa dining. Rabon da su ci abinci tun kafin faruwar rikicin gidan. Haka suka ci abinci ga baki ɗayan cikin kwanciyar hankali. Kamar babu matsalar komai. Bayan sun gama kowa ya wuce ɓangaren sa, Rahima ɗakin mami ta wuce. A can ta yada kafafuwanta ta yi barci kan gado. Mami tana zaune a falo tana kallo. Tana yi tana duba Rahima kamar an bata gadinta. Cikin dare Ummi ce ta tafi ɗakin Haidar, ya kira ta a waya cewar yana so su yi magana. Da yake kusan kwana 2 bata je mashi ba saboda tashin hankali na rashin Rahima. Zama ta a kujera tana kallon shi. Ya gyara zamansa yana cewa, matsalolin gidanki kullum karuwa suke, daga wannan sai wannan. Gaskiya na yanke shawarar komawa Germany cikin watan da za mu shiga, nan da sati 2 masu zuwa. Ina so ki haɗa min kuɗin da kika yi min alkawari za ki bani in na zo. Na baki nan da sati ɗaya, na baki nan da sati ɗaya ki haɗo min su. Haba Haidar, kai ma ka san babu kuɗi a ƙasa kwata-kwata, bai wuce miliyan 3 na haɗa ba, kuma kai ma ka san baka wani daɗe ba, aƙalla sai ka yi min wata 6 lokacin na haɗa maka kuɗinka, har da wanda ni ma zan bi ka Germany na yi maka rakiya, ko wata ɗaya ne na yi sai na dawo. Yanzu fa ko wata baka yi ba cikakke. Ta magana cikin maraice cewa har da ya girgiza kai ba za ta gane ba, domin shi matsala yake gujewa kansa, saboda yana ji a jikinsa a cikin Sara nashi ne. To tun kafin asiri ya toni gware ya bar gidan ya huta. Ya gajeren nazari, shikenan zan kara koda wata ɗaya ne akai, sannan ina so na je garin mu kafin na tafi Germany. Ka bari in ka kusa komawa sai ka je, kuma gaskiya wata ɗaya yayi min kaɗan, sai dai ka ƙara wata 2, at least kai min wata 5 kenan. Shikenan ai kamar yau ne a wajen Allah, Allah ya kai mu. Ta amsa da amin, sannan ta hau gadon Suka ci gaba da abin da suka saba. Cikin dare ciwon mara ya matsa wa Sara. Tun tana yi ita kaɗai har abin ya gagare ta, ta shiga kuka tare da kwala Ubaidi kira. Da yake tun faruwar matsalar ya raba ɗaki da ita, ya koma ainihin ɗakinsa. Hatta kayan shi ya mai da su ɗakin. Cikin bacci ya ji muryarta, da sauri ya tashi ya fito ya shiga ɗakin ta. Ya same ta kwance a ƙasa sai murƙusu su take, ga jini ya ɓata tayas. Da sauri ya fita ya nufi ɗakin mami ya shiga, da yake a buɗe take yawan barinsa. Har bedroom ya shiga ya same ta tana bacci. A hankali ya tashe ta, ta tashi zaune, sanar da ita halin da Sara ke ciki. A tare suka fito cikin sauri ta shiga ɗakin ta soma duba ta. Cikin damuwa ta ce bari ta yi cikin da ya fita. Ubaidi ya salati yana dafe kai. Mami ce ta ce ya ba su waje ya fita. Ta taimaka mata zuwa banɗaki, ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta bata waje. Ta fito ta ga ba za ta iya aikin jinin ba saboda ƙarninsa, ga kuma jiri da ke ɗibanta. Ta fito ta sanar da Ubaidi, shine ya je ya taso mai aikin. Ta zo ta sanya hand glove na leda, ta gyara ɗakin ta sadda turare ta sanya, sannan ta fita da kayan. Mami ta ce ta samu leda kawai ta zuba su a ciki ta sanya a bola. Don wanke kayan sai a hankali. Haka ta tafi da shi zuciyarta farfarin ciki, domin dama tana tunanin yadda za ta wanke su. Sara ta yi wanka ta fito ta shirya ta kwanta. Mami ta shigo ta tambaye ta jikinta, ta ce da sauƙi sosai. Ta ce ta kwanta zuwa safiya sai su je asibiti a ƙara duba ta. Ta yi mata sai da safe ta wuce ɓangaren ta. Ubaidu shi ma ya koma ɗaki ya kwanta, ko kaɗan bai so zubewa cikin ba. Amma tun da ya tuna an yi gwajin DNA sai ya ji hankalin shi ya kwanta. Sara da farin ciki ce bacci, murna take akan zubewar cikin saboda bata san an yi gwajin DNA ba, gani take matsalar ta ta kau, za ta ci gaba da zama da mijinta. Da gari ya waye da sassafe ta kira mamanta ta shaida mata. Ba ƙaramin murna ce ba, ta ce za ta zo ta duba ta da rana. A haka suka yi sallama, a bakin mami Abba suka ji samun labarin zubewar cikin Sara. Abba bai ji daɗi ba, amma tunda hakan Allah ya tsara sai ya bi lamarin da addu'a. Ummi kuwa murna ce da fita cikin, duk da ta san an yi gwajin, amma bai dame ta ba saboda bata ɗauke shi a bakin komai ba. Haidar ya matuƙar murna, sai yake ganin a kaso 100 cikin matsalarsa 90 ta tafi, sai ya ji ƙarin kwanciyar hankali da son ci gaba da zama a gida ba tare da fargabar komai ba. Sannan ma zai yi ƙoƙarin ƙara shawo kan Sara su koma ruwa, amma zai sa ta ta yi fulanin gudun samuwar wani cikin. Mami ganin Sara ta ji sauƙi sosai sai suka shashantar da zancen zuwa asibitin, inda dama abin da take so kenan. Kuma ta samu cikin ya fita, ai shi kenan. A gidan Haruna kuwa, ko da ya farka daga bacci ya mance komai, ya tashi yana ta son tuna abin da ya faru cikin dare amma ya mance. Dama ya so ya je ya sanar da ƙungiyar su ne amma ya mance, sai kawai bar lamarin ya sake wanka ya fita zuwa farfajiyar gidan a keke. Da abin da ya buƙata a wajen shan iska a nan ake kawo mishi. Zancen sallah dama tuni ya ajiye ta don ba zai iya tuna yaushe rabon shi da sallah ba. Haka yayi ni a gidan yana bin inuwa. Shi dai baki ɗaya ya rasa jin daɗin rayuwa, musamman ya tuna ta sanadin Lubabatu ne ya tsinci kansa a wannan halin. Dab da sallar magariba ya koma cikin falon, ya wuce ɗakinsa ya sanya yaron aikinsa ya haɗa mishi ruwan wanka. Ya fito ya bashi waje ya shiga ban ɗaki. Ya cire kayansa ya lallaba ya shiga cikin bawon ruwan zafi. Ya soma wanka, sai kawai ya ji kamar ruwan yana ƙara zafi. Kafin ya yi aune ruwan ya yi mugun zafi yana ƙona shi sosai kamar tafasashe. Yana so ya tashi ya fito amma ya kasa, kamar an danne shi. Wani irin ihu ya saki yana sosa dukkan jikinsa. Nan da nan ruwan ya soma soya kala yana komawa kamar jini. Can sai ya ji an danna shi ta baya aka dulmiya kansa cikin ruwan yana wutsul-wutsul. Sai da aka ga yana gab da mutuwa aka ɗago shi. Ruwan ya dawo daidai yanda yake fari tas, sannan ma zafinsa ya daidaita, ya fito da sauri ya faɗo ƙasa. Da jan jiki ya fito daga banɗakin ya jawo zanin gado ya rufe jikinsa. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi a nan wajen. Bacci ne ya ɗauke shi cike da mugayen mafarkai. A wajen ya kwana sai asuba ya farka cike da mamakin yadda ya kwana a wajen. Da ƙyar ya mulmula ya miƙe ya hau gadon. Sai da gari ya haske kafin ya kira yaronsa ya zo ya ciro mishi kayan da zai sanya. Sannan ya sa shi ya ɗauko mishi kekensa. Ya wuce a hankali ya shirya yana son tafiya Abuja a ranar. Sai dai ya rasa me zai kai shi Abuja. Damuwa da tunani ne yake damunsa a cikin ƙwaƙwalwa. Yana son tuna abubuwa amma ya mance.
Sanyin da ya ji a kuncinsa ya sa shi kai hannunsa da sauri ya shafa, hawaye ne yake fitowa. Yau ni ne nake fidda ƙwalla? Wace irin rayuwa ce na tsinci kaina? Anya rashin kashe Lubabatu ba shine zai yi ajalina ba? Aiko ba za ta taɓa ganin bayana ba, sai dai ni na ga bayanta. Zan nemo ki duk inda kika shiga. Haka ya ta sambatu kamar sabon mahaukaci. Sai da ya mai sassa kafin ya fito falo aka kawo mishi abin kari. Ya soma ci, yana ci yana sumbatu da girgiza kai. Gabaki ɗaya ya fice daga hayyacinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.